Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Misararo, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Muradin Zuciya, inda a yau zan fara karanta muku littafi mai taken Ƙara'in Inna Delu, wanda Maman Afra ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin abin da ke kunshe cikin labarin. Zaune suke, kowa yana jiran tsammani, sai dai kiran da mahaifiyar tasu ta yi musu ta tara su su duka, abin ya ba su mamaki, don ta ki furta musu komai, wai har sai ƙanwarsa Maryam ta ƙaraso. Wacce inda ta kira ta akan ta zo da gaggawa, lallai akwai muhimmiyar maganar da za su yi. Salamar Maryam ita ta sanya kowa ɗagowa yana kallonta. Lale marhaban da autata. Sanda zuwa auta jaja manya, kin fi mabiyan fari, cewar Inna Delu tana tafa hannu har da ransa ya kai. Abba da Baba sakin fuska suka yi ganin zuwan kanwar tasu, wacce mahaifiyar tasu da su kansu ke matuƙar ƙaunarta. Kasancewar ta kanwar su kuma autar su, cikin murmusawa Maryam ta ƙaraso falon ta samu wuri ta zauna. A'a, dawo kusa da ni ki zauna. Ina mijin nawa? Cewar Inna tana washe baki. Ya tafi makaranta, jarabawa suke yi. Ta faɗa tana samun wuri ta zauna tana gaishe da yayyin nata da kuma Inna. Bayan an gaisa ne shiru ya ɗan biyo baya kafin Inna ta yi gyaran murya ta fara magana kamar haka. Dama na tara ku ne akan in sanar da ku abin da ke raina. Kun san an ce mai zurfin ido da wuri yake fara kuka. Kun san dai yau da kammala takabar mutuwar mahaifinku sati 2 kenan. Allah ya ji kan malam, ya sa kwanciya hutu ce. Allah dai ya sa bai sha kulkin wala ke ba. Ta ƙarashe maganar tana sakin kuka. Haba Inna, yanzu fa malam babu abin da yake buƙata sama da addu'a, amma kike zancen kulki, cewar Abba cikin ɗacin rai. Haba Sa'adu, ni ba mugun fata nake masa ba. Kawai dai na san Aradu ya cinye kaji da zabbin mutane bashi. Allah ka ɓoye muryata, ba da niyyar tone-tone na yi ba. Amma mahaifinku ya ƙi jinin biyan bashi wallahi. Kuma an ce zamanin Annabi idan mutum ya mutu, in ana bin sa bashi, ko gawarsa ma'aikin Allah baya sallata. Kaga kuwa ai bashi musiba ne. Amma mahaifinku baya son biya, ka san shi da son nama kamar maye. Ko ni nan akwai lokacin da ya karɓi wata kaza, kazar nan ina son ta saboda tana min kwai mai yawa, amma tana kwancinta ya karɓa ya yanka, aka yi masa dabgenta, ta sha kalwa. Amma banda kai da ƙwauri babu abin da na ci a kazar nan, duka ya lamushe ta. Da na san ba biya zai yi ba, da cinyoyi da ƙirji zan ci in kai masa sauran. Yo har ya koma ga Allah bai bani ba. Inna, don Allah ki bar tone-tonen nan mana. Ki ai mai biya wa baba malam bashi ce. Kuma ma duk sai da muka tabbatar mun biya masa bashi, cewar Baba Umar yana kallon ta. Ta ce Allah sarki, to na yi shiru ai da ba ku wahalar da kanku ba wajen biya masa bashin. Yo mutumin da ya daɗe da zama ƙasa, da kun bani kuɗin ai na sayi agwagi na yi kiwo. Yoshi idan azabar ce ma ai an masa. Kallon da Maryam ta yi mata irin na abin da kike ba kya kyautawa shi ya hana ta ƙarasa maganar. Ta ce in ji mai ciwon haƙori, kai da bakinka amma a hana ka magana. Idan ma aka so raina maka hankali, ashe cipcin tsufa ne, cewar Inna tana taɓe baki ta ɗora da cewa dama cewa na yi tunda na kammala takabar har na ƙara zaman kwanaki 13 ina jimamin mutuwar malam, a haka ma na danne na cije na kuma yi ta maza. Amma da a ce ba a takaba dama tun washe garin kwana 7 za a ɗaura min aure na, yo ai wanda ya mutu ya riga ya mutu. Amma da yake akwai takabarsa shi yasa na haƙura, yo ai ko don tumanin takaba na masa takaba, tunda yanzu na kammala takaba kuma zaman haka ya ishe ni. Kar na ja muku gori ake cewa uwarku ba ta da aure, kuma ake lissafa uwarku a cikin zawarawan unguwa, shine na ce aure zan yi. Gaba ɗayansu suka ɗago kansu da mamaki suna kallonta, kowa bakinsa a sake. Aure Inna, suka haɗa baki wurin faɗa. Kai 'ya'yan nan, kuma da mamakin da na baku, aure mana, ko ba ku ji me na faɗa ba, kuke maimaitawa kamar wanda nake biya muku karatun allo. Haba 'ya'yan nan, aure fa nace sunnar ma'aiki, ko akwai wanda zai ja da sunnar ma'aikin Allah ne? Ta faɗa tana rausayar da kai ganin kamar dai za a sha fama da su. Inna, kin san ko me kike faɗa? Aure fa kika ce, yanzu shekara 70 me kuma ya rage miki sama da ki tsaya ki yi ibadar sallah da salatin Annabi? Ungwanan Sa'adu, cewar Inna tana watsa masa yatsunta biyar alamar daƙuwa, da sauri sun kuyar da kansa ƙasa. Ta ce, "Oh, yau na ga abin da ya ture wa buzu naɗi ne Delu. Yanzu Sa'adu ne kake cewa ban san abin da nake faɗa ba, wato ga mahaukaciya mai taɓin hankali ko? Wato shekara 70 mai ya rage min sai sallah da salatin Annabi.
Ya ce maka aka yi ba na yin su ne? Ai ko auren ma ibada ce mai zaman kanta. Allah na tuba, da in zauna in mutu bazawara, ai gwara in mutu a ɗakin mijina, ko ruwan wanka da na alwala nake kai masa ban ɗaki, me na manta? Ai yafi dai a ce ina zaune babu miji. Kai in taƙaice muku, wallahi ko tsarkin kashi ya ce in masa, ta zan wanke masa mazaunansa. Yau ai duka cikin soyayya da ibada ne, bare ma ku ne kuke min kallon na tsufa. Amma ni nan da kuke gani na wallahi da saurana babu abin da ba zan iya ba a gidan aure. Daga sama har ƙasa ban tsufa ba, yo Allah na tuba. Ainihin irin matan nan ne da ake kira da kibari. Haba inna, wai me yasa kike haka ne dan Allah? Mu fa ƴaƴanki ne, me yasa kike kawo maganar da kibari kamar wata atamfa? Yo Maryam, da baki na ba ɗinke min aka yi ba, kuma a hana ni faɗar gaskiya? Ko ku ƴaƴana ne, ai ina da ƴancin faɗar abin da ke raina. Gani nai ana min kallon na yi tsufan da ba da mamora, har kya yi maganar atamfa ma wacce shekaru 3 ta mutu, amma ni nan shekara ta 57 ina gidan ubanku, amma yanzu nake son ƙara aure. Kin ga ko ubanku ya da kaya bari, Jauro ma zai ɗora daga inda ya tsaya kenan. Dan ni na san kamar yadda 'yar shekara 20 za ta moru a wurin miji a gidan aurenta ta kowane ɓangare, haka ni ma zan moru. A radin Allah Maryama, ku yarda da ni da saurana, zamzam nake wallahi. Abin da na sani makusa a jikina wallahi mashaya ce kawai. Amma mafitar ɗa babu abin da ya same ta, kamar ba ni na haife ku ba wallahi. Mashayar ce dai ni kaina na san akwai matsala wallahi. Amma Allah na tuba, mai gyara ya bari, har mafitar ɗan ma sai a nemi abin gyara. Yo na san dai kuturu da kuɗinsa, alkaki sai na ƙasan kwano. Maryama, na san kina raka ni kasuwar kayan gyara muka samo mai da tsohuwa yarinya. Na gyara ko ina, na cike ɗakin mijina, kirif zaki ji an rufe bakinsa. Mai gyara ya bari, komai ai yana son gyara. Yo angon ɗib zai yi ai, inna ta ƙarasa magana tana murmushi. Tare ɗan kau da kanta tana ɗan sussunkuyarwa, wai ta ala dole ta ɗan ji kunyar farcin da ta yi. Inna, cewar Maryam da takaici ya hana ta magana, ga kunyar yayyanta Abba da Baba da suke zaune, jin nauyin maganar Inna ya sanya su yin ɗib kamar ruwa ya ci su. Allahu akbar kabira, wallahi Maryama sai yanzu na ankara. Duk sai na ji kunya ta da baibaye ni. Yo kin san ni 'yar gaskiya ce, kuma an ce in zaka faɗi faɗi gaskiya, kuma dai na ga auren nan ba haramun ba ne ko, kuma gashi kuna ta kawo ƙabali da ba'adi. Shi yasa na zage damtse na yi muku bayani yadda za ku fahimta. Kin ga ko ai dole ne na yi iyayi na na fahimtar da ku da akwai mamora a tattare da ni. Kun ga dai ni ma zan so in ƙara yi muku ko ɗan ƙani ne, tunda kuku uku ne rak na haifa. Balantana ke da ke kaɗai ce mace, kina buƙatar abokiyar shawara, tunda auren nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi aure don mu hayayyafa domin ya yi alfahari da mu. Wai inna, me kike nufi ne? Maryam ta tambaya kamar za ta yi kuka. Ka ji ja'irar yarinya, da Hausa fa nake miki magana sai wani hayaniya kuke kuna kaucewa. Tunda haka kuke so bari na yi muku gwari-gwari da harshen Hausa, kowa dai ya san me ake nufi da aure. Tunda kaf ɗinku babu wanda bai san auren lanjaran da na yi da mahaifinku ba, don auren marigayin ubanku sunansa kaɗan ya fi zawarci, kun san dai Jauro shine zaɓi na. Inna, cewar Umar fuskarsa na nuni da tsantsar jin haushin abin da innar take faɗa. Na'am Umaru, faɗi ina jin ka, don wallahi faɗarka ba faɗar Annabi ba ce, tuni zan saka ƙafata na yi fatali da kai da maganarka, matsawar dai baba ya zaka goya min in yi abin da raina ke buri ba. Yo ƙarya zan muku? Abin da auren dole ne aka laƙaba min uban naku tun yana almajirci bai zama malam ɗin ba? Ta faɗa tana kallon sa ido cikin ido, don kar ma yayi zaton za ta ji kunyarsa ta fasa ƙudurinta na auren ƙara'i. Ya ce inna, wai duk akan maganar auren ne kike ta faɗin haka? Haba dan Allah. Ta ce kai Umaru, sa idonka cikin nawa da kyau. Aure na ya fi ƙarfin wai, don wallahi ko budurwa dal a leda ba za ta ce wa aure na wai ba. Dan aure na daidai yake da nata na saurayi da budurwa, wataƙila ma nawa ya fi armashi da moruwa, ko dan saboda tsohuwar zumar soyayyar da nake yi wa wanda zan aura ɗin. Soyayya ce mai ruwa-ruwa wacce ta daɗe tana iyo a cikin kogin raina, duk ta bi ta sanya min rauni a cikin zuciyata. Kun san so da raunana zuciyar mai yansa, duk girman mutum sai ya so mayar masa da zuciyarsa ɗanya sharaf, kamar ta jaririn da ya sunkuto daga mahaifar uwarsa yanzu. Inna, cewar Sa'adu da ya miƙe tsaye kamar an tsikare shi, yanda furucin innar ke masa darar mikiya a kunnensa, shi kansa bai san ya tashi ba, sai ganin sa ya tsaye can karkar. Ta ce Sa'adu, ita ma ta ja sunan kamar yadda ya faɗa. Tana miƙewa tsaye har zaninta na kuncewa, ta kama ta ɗaure shi gamgam. Ya ce inna, maganar auren nan don Allah ki daina yin ta, ko daɗin ji ma babu. Yanzu don Allah a ce daga gama ta kaba da sati 2 sai ki ce wai aure zaki, mahaifinmu ko shekara bai yi a ƙasa ba, amma don Allah inna da girman ki a ce wai kina maganar ƙara aure. Dariya ta ce.
Na dawo, in ji ɗan yawon duniya. Yo Umaru, cewa za ka yi marigayin ubanku kuke tayawa kishi bayan yana can rufe a cikin ƙasa. Yo Allah na tuba, a nuna wa na rigingine farin wata? Yo kalle ni da kyau ka gani, dan gargar nake ji na kamar saurayi sabon balaga. Amma kowa dama da kiwon da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kora. Ni babu, ni babu Malam Lawal mahaifinku. Mutuwa ce ya mutu, tsakaninmu kuwa takaba ce, ko a musulunci idan na gama takaba ko da kwana ɗaya ne zan iya yin aure, babu inda addini ya haramta, kuma addini babu ruwansa da tsufana. Ko akwai wanda zai faɗa min inda aka haramta auren tsohuwa? Ta jefa musu tambayar tana tsatsare su da idanu, babu wanda ya tanka mata don sun rasa bakin magana. Kun gani ko ba ku da amsa, to tunda ba faɗin Allah ba ne da ma'aikinsa, babu wanda zai taka min birki duk cikin ku. In banda ma sabo da yi gawa da gyatsine, ina za a haɗa wanda ke doron duniya da kuma wanda ke can ƙasa a ƙumshe ya gama zagonyewa. Inna fata na gari Lamiri, to na ji ubana Umaru, in kuma duka za ka saka to ka aiki Maryama ta samo maka abin duka. Ni ba haka ba ne, amma gaskiya ki janye maganar auren nan, don duk wanda ma ya ji maganar nan mu za a zaga, a ce mu ne 'ya'yanki muna gani. Yo a faɗa mana, zagi kuma a zage ku, tunda dai zagi baya fitowa a jiki. Duk da an ce ba a ƙinta mutane, wai an ce wa ɓarawo ya gudu, amma ni dai na san duk wanda ma ya zage ku ya ɗauki alhakin ku, don ni ce nan mai aure. Sai ka ce wanda na ce zan fara karuwanci, to aure dai kuma babu wanda ya isa ya taka min birki duk duniya, sai dai in ni Delu bana numfashi. Ta faɗa tana bugar ƙirjinta. Haba inna, wai shin me kike so mu yi miki ne? Me kika nema kika rasa da zaki yi mana wannan abin dan Allah? Maryama ta faɗa tana sakin kuka. Maryama, goge hawayenki kin ji, kar ki asarar zubar da su. Dan in dai dan na saduda ne na ji tausayinki, to ba zan ji tausayin naki ba. Tunda ni ma ba za ku ji tausayi na na lugudan da zuciyata take yi ba. Kullum bugawa take yi tana kiran Jauro, Jauro. Wallahi auren ƙara'i dai tsakanina da Jauro babu fashi. Har sai na ji an ce Alfatiha. Sannan hankalina zai kwanta. Duk wanda kuma ya ce zai hana, ga guri nan don ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Inna, zan biya miki umara idan har kika fasa auren nan. Sa'adu ya faɗa da ƙarfin gwiwarsa don sai yanzu ne ma ya tuna lagon mahaifiyar tasu, don tana mutuwar son zuwa Makka duk da ta je ta ƙara komawa. Yanzu dai na je aikin hajji domin ita ce farilla, umara kuwa zuwa na ya fa ƙirga, ko ban taɓa zuwa umara ba gwara na auri Jauro, wataƙila ya min tukuici da amarcin darenmu na farko ya biya min umarar. Ta faɗa tana ɗan darawa. Da sauri Sa'adu ya zauna da bas jiki babu ƙwari don yana ganin mahaifiyar tasu ta yi nisa ba lallai ta ji kira ba. Inna, kamar yadda kike da haƙƙi a kanmu na mu yi miki abin da kike so, mu ma fa muna da haƙƙi a kanki. Don haka daga cikin haƙƙoƙinmu da ke kanki, kar ki zubar mana da mutuncinmu tare da ja mana zagi a gari. Cewar Baba Umar yana ɓata rai da kau da kai gefe, ta ce, "Awo, Allah Umaru, to ai tsakanin haƙƙin uwa da haƙƙin ɗa wanne ne ya fi ƙarfi? Ba cewa aka yi a yi wa uwa biyayya ba, har fa sai da Allah ya faɗa sau uku kafin ma ya ce abu uba, kuma sau ɗaya Allah ya faɗa. To ka gama ba a haɗa ni da ubanka malam ba ma wajen yi mana biyayya, bare kuma haɗa ni da kai. Kuma idan maganar zagi ce, an daɗe ba a zage ku ba. Amma ku sani aure wallahi tallahi babu fashi, sai an ɗaura shi, sai dai ɗan baƙin ciki ya mutu alƙur'an kuwa." Ta faɗa tana tafa hannu a cinya tare da komawa mazauninta, ta zauna tana hararar Maryama da ke ta share ƙwalla. Ta ce, "Ke matsa daga kusa da ni uwar 'yan arhar hawaye. Dan uwa ki za ta ƙara auren sabon miji, ki samu wani uban ki huta da maraici, shine kika zauna kina kuka kamar an ce na mutu? Ko kuma an ce ke za a yi wa kishiyar?" Inna ta faɗa tana taɓe baki. Maryama kuwa kamar inna ta zuga ta sai kawai ta ƙara volume ɗin kukanta. Abba Feratan, to wallahi sai ko in kin koma gidanki mijinki yayi aikin lallashi. Ko idan kin je ya ga idanuwanki luhu-luhu ya tambaye ki dalilin kukan, kin ga sai ki ji daɗin ce masa inna ce ta samu bazawari son kowa kin wanda bai samu ba. Za ta galla aure shine kike kuka, kin ga sai ya ce bakin ciki kike min. Ta faɗa tana miƙa hannu ta ɗauki ledar goranta akan kujera, ta kunce ta ɗauki ɗaya ta mayar da ƙullun. Ta balla ta shiga taunawa hankali kwance. Umar ya ce, "Haba inna." Ta ce, "Umaru." Ya ce, "Don Allah inna ki janye maganar nan." Ya faɗa cikin ɓacin rai da murya mai kamar yana bata umarni. Ta ce, "Iko sai rabbani. Umaru, ni kake aiko wa saƙon harara kamar wata kishiyar uwarka? To na gode. Amma ban san harara ba sai ido ya faɗo. Kuma in ce dai ka fitar da ni daga matsayin uwarka ko shi yasa kake wannan muzuran har kana bani umarni kamar kai ne uwar ne ce ɗan. To wallahi ko ubanka Lawali zai dawo daga lahira bai isa in fasa auren nan ba. Balantana kai cakuri cikon benci.
Banda ma rashin tunani, ni da aka yi min auren dole da ubanku, na haƙura na zauna da shi shekara da shekaru da ƙiyayyarsa a zuciyata, kuma yanzu dan ya margaya sai a hana ni rawar gaban hantsi. Inna, ba na son maganar auren nan gaskiya, matsawar dai mu ne ‘ya'yanki to dole ne fa ki haƙura. Baba ya faɗa yana kallonta. Shi dai Abba tun da ya zauna bai kuma yin magana ba. Ta ce, Umaru, biya ni nonon da na shayar da kai, a radin Allah gwara na sheƙa masa ruwa na yi kindirmo. Tunda ni kake so na yi maka biyayya, ba wai kai ba ne za ka yi min biyayya ba. Ya ce, ni ba haka nake nufi ba. Yo in ba haka kake nufi ba menene? Ba dai ni bace kake rainawa? Har muke faɗi in faɗa, to kuwa ni ce ƙofar shigarka aljanna. Kaga wannan ƙafar tawa mai faso da kaushi? Kana ganin ta kamar kofatan doki, wallahi ita zan ɗaga ka shiga aljanna. Ta faɗa tana ɗaga ƙafarta tana nuna masa. Gaba ɗaya sun kasa gane ta inda za su ɓullo wa innar tasu. Kowa sai ya zuba mata ido tana ta tauna goronta abinta. Zuwa can Abba Sa'adu ya zamo daga kan kujerar ya nufi wajen inna da rarrafe, shi ma Baba Umaru sakowa ya nufi wajen ta, gwiwarsa a ƙasa yana rarrafe. Maryama maganin haka sai ta sako daga kujera ta durƙusa akan gwiwoyinta. Su duka ukun suka saka mata kuka kamar ƙananan yara. Inna kuwa baki ta saki tana kallon su. Dan ko a jikinta kukan da suke, ita dai aurenta na ƙara'i babu abin da zai sa a fasa shi. Ai inna ma sai gani suka yi ta sako ƙasan ta durƙusa kamar yadda suka yi gaba ɗaya. Sai kowa ya tsayar da kukan da yake yi suka shiga kallonta. Fashewa ta yi da wani irin kuka mai jiniya wanda ya fi nasu su duka ukun. Tunda ta ɓare baki bata rufe ba, kuka kawai take zabgawa kamar wanda aka bata umarni. Sun ma rasa bakin magana. Maryama ta yi ƙarfin halin jefa mata tambaya cikin sheƙaƙƙiyar muryarta, "Inna, wai dan Allah menene haka?" Maimakon inna ta bata amsa sai kawai ta ƙara gudu da kuma ƙaran kukan nata. Tun suna lallashi har suka yi shiru gaba ɗaya, tausayinta ya kama su. Dan su duk tunaninsu ko iyayenta ta tuna take kuka. Falon yayi tsit, baka jin komai sai sautin kukanta. Baba Umaru ne ya kalli innar tausayawa ya ce, "Don Allah inna ki daina kukan nan haka, baki ji da duk kika karya mana zuciya ba. Su kaka babu abin da suke buƙata sama da addu'a." Ya faɗa yana kallon ta cike da tausayawa. Ta ce, ba batun mutuwa ba ne ɗan nan, duk da an ce ana bikin duniya ake na ƙiyama. Amma yau da iya duniyar ne. Ikon Allah, ba su kaka kika tuna ba dama? Abba ya jefa mata tambayar. Allah sarki inna, baba malam ta tuna, ai dama ko ba komai akwai sabo. Wani kallo inna ta bi Maryama da shi shine abin da ya hana ta ƙarasa maganar. Ta ce, waye malam kuma? Ina ce dai yanzu aka ambaci uwata da ubana, na ce ba su nake yi wa kuka ba ko, kuma sai ki ce wani malam? Ta faɗa tana ƙara rushewa da kukan. To don Allah inna ki faɗa mana tunda duk abubuwan da muke zato ba su ba ne. Baba ya faɗa yana kallon ta har lokacin su duka ukun suna kan gwiwoyinsu, ciki ko har da inna take ta faman zabga kuka. To ku yi shiru zan faɗa muku tunda kun takura ni. Allah sarki inna, suka faɗa a zuciyarsu suna jin wani daɗi don duk tunaninsu cewa za ta yi ta haƙura da auren nan tunda suna kuka shi yasa take kuka don ta fasa auren. Faɗi mana inna, cewar Maryama tana washe haƙora don ita ta fi saba shiga damuwa don ta san matsawar dai inna ta yi auren nan to fa dangin mijinta sai sun rinƙa goranta mata akan uwarta mai budurwar zuciya. Shigansa mijin nata ta san wata rana zai iya yi mata gori. Ta ce zan faɗa muku, tana ɗan kau da kanta gefe tana ɗan murmushi. Dama, dama, Abba ya ce dama me, haƙoransa a buɗe don shi ma ya gama hango jirgin inna cewa za ta yi ta fasa auren. Kai, wallahi sai zan faɗa sai kuma in ji kunya ta rufe ni. Ta faɗa tana ɗan kallon 'ya'yan nata. Inna, mu fa 'ya'yanki ne babu wata kunya, Baba ya faɗa shi ma yana 'yar dariya. Tare da kanne wa ɗan uwansa ido don ya san mahaifiyarsu ta fasa auren take son cewa I love you, ta faɗa tana rufe fuskarta da hannu. Wani daɗi ne ya ziyarce su jin abin da ta faɗa don sun ɗauka ma sai ta ce tana son nasu sannan za ta janye maganar auren. Ta ce wallahi kukan daɗi nake yi 'ya'yan nan duk lokacin da na tuna kalmar I love you sai na ji wani daɗi da farin ciki mara misaltuwa. Allah sarki inna, suka haɗa baki wajen faɗa. Wallahi 'ya'yan nan wannan kalma ce da Jauro ya faɗa min tun ina budurwa. Kalmar nan ce kullum ke kwaɗaitar da ni zuwa ga aurensa domin ina da yaƙinin zai rinƙa faɗa min ita idan mun yi aure. Da safe da yamma zan ce masa yake faɗa min saboda ni take faranta min rai. Shi yasa nake kwaɗayin aurensa. Dan idan zai faɗi kalmar har wani gunna yake yi mata ta yanda za ta ƙara garɗi a bakinsa zuwa cikin kunnuwana. Wallahi ya fi ubanku iya soyayya nesa ba kusa ba. Ka san shi ubanku banda deluna babu abin da ya iya na jan hankalin mace sai shegen son raye sunna kamar ɗan taure.
Gashi babu wani armashi, shi yasa kawai zama da shi alal larurati. Yo ya zan yi tunda ya zame min ƙarfen ƙafa. Kullum sai dai yake rubutu yana bani wai dan ya zaunar da ni a gidansa. Bai san cewa tunda bai iya soyayya ba, shi da sakainar kashi ɗaya suke aure na. Tunda ta fara wannan bayanin sai suka yi ɗib kamar babu kowa a falon. Su duka banda lazumi babu abin da suke yi don sun gama fahimtar lamarin inna, addu'a ce kawai za ta yi musu maganinta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade